Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka dai shirya kaiwa al'ummar ƙaramar hukumar Tambuwal a ƙauyen Jabo da ke yankin jihar Sokoto ɗauki, a daidai lokacin da ƙasar ta Amurka ta kai wannan farmaki a ƙauyen na Jabo, inda dai suka yi tunani akan cewa kamar wani mummunan al'amari ne ya faru, inda suka shirya kai ɗauki, duk da dai ba cikakkiyar jituwa tsakanin gwamnatin Nijar ɗin da gwamnatin Najeriya, amma kuma sojojin Nijar ɗin suke yunƙurin taimakon al'ummar ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma haka, masu sauraro, za dai ƙara sauraron irin yadda mutane suke ci gaba da zargi da kuma tir da Allah wadai da irin yadda gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa da yawunta da kuma umarninta Amurka ta kai wannan farmaki. Duk da dai harin a bayanai da aka samu bai kashe kowa ba, amma kuma suna ganin cewa kamar harin fa akwai lauje cikin naɗi. Kamata 'yan arewa fa su hankalta da har aka ba Amurka dama ta fara kai hari a arewacin Najeriya, to fa tabbas lamarin akwai tashin hankali. Sannan bayan harin Sokoto, a sha hararen guda biyu ne, akwai wani a yankin Kwara inda ya faɗa a wasu gidaje da kuma kusa da wani hotel da masallaci. Duk dai masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma irin yadda gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta bayyana kan cewa ai harin wa 'yan ta'adda aka kaiwa a yankin Tangaza, burbuɗansa ne ya faɗo a yankin al'umma, inda mutane suke tunanin kamar na aka kai harin, amma ba nan aka tura harin ba, inda suka tabbatar da cewa ma hatta 'yan tada ƙayan baya ta Lakurawa harin ya jefa su a cikin tashin hankali, domin sun fara gudu ma suna barin inda suke. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin da wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tawa mai albarka, da dai muso da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka kafin mu tsunduma gundanar rahoton. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara daga farkon yadda abubuwan suka faru da kuma irin yadda gwamnatin ta wallafa tare da bayyana kan cewa da umarninta. Har-haren da aka kai guda biyu ne a yankin jihar Sokoto da kuma yankin Kwara. Tun bayan wallafawar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi a shafinsa na Truth Social cewa sun kai hari kan 'yan ƙungiyar ISIS a Najeriya, 'yan ƙasar ke ta yin tambayoyi dangane da hakikanin abin da ya faru. Sai dai Giro 24 TV ta bi diddigi inda ta haɗa bayanai daga wurare da abin ya faru da kuma wasu majiyoyi na gwamnati da waɗanda wasu jaridun ƙasar suka rawaito, amma waɗanda suka tabbata, da kuma waɗanda gidan jaridar BBC duk dai suka rawaito. Bayanai sun nuna cewa an kai harin ne a ƙananan hukumomin Tangaza da Tambuwal da ke yankin Sokoto, arewa maso yammaci, da kuma Ofa da ke can yankin jihar Kwara a arewa ta tsakiyar ƙasar ta Najeriya. Bayan harin na yammacin ranar Alhamis, ma'aikatan tsaron Amurka ta wallafa wani takaitaccen bidiyo da yake nuni yadda aka harba makami mai linzami daga wani jirgin yaƙi. Majiyoyin tsaro sun nuna cewa an harba wani jirgi mara matuki da ke ɗauke da makami mai linzami daga wani jirgin yaƙin Amurka da ke sansanin sojin Amurka a can yankin ƙasar ta Ghana zuwa wani yanki na jihar Sokoto, inda bayanan sirri suka nuna 'yan ƙungiyar ISIS na cin karensu babu babbaka. Wato dai a taƙaice dai harin na Amurka tun daga can ƙasar ta Ghana ta turo shi daga cikin wani jirgi. Bayanai daga Sokoto sun nuna cewa hararen sun sauka a wurare daban-daban a ƙananan hukumomin Tambuwal da kuma ƙaramar hukumar Tangaza, duka dai a cikin yankin jihar Sokoto da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. A Tangaza, shugaban ƙaramar hukumar ta Tangaza, wadda ya kira da suna Isa Sale Bashir, ya shaida wa BBC, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton za su karanto, ya shaida musu cewa tabbas an kai harare cikin daji kuma sansanonin 'yan ta'adda ne aka kai. Daga cikin wuraren da aka kai wa har-haren sun hada da wani ƙauye da ake kira Tandami. Ya ce ba mu samu labarin adadin mutanen da suka mutu ba, amma dai tabbas mutane da dama sun jikkata. Rahotanni na nuna cewa an ga jami'an tsaron Jamhuriyar Nijar da ke sintiri sun ce sun ga Lakurawa na tserewa daga yankin, kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar, wato Isa Sale Bashir, shugaban ƙaramar hukumar Tangaza, ya bayyana. To sai dai kuma harin da aka kai garin Jabo da ke ƙaramar hukumar Tambuwal ya sauka ne a wani fili da ke bayan wani asibiti da ke ƙauyen na Jabo, inda wannan abin ya faɗi bai fi mita 500 daga asibitin Jabo ba. Ba don Allah ya kiyaye ba ma da kan asibitin zai faɗa, in ji ɗan majalisar dokokin da ke wakiltar ƙaramar hukumar Tambuwal, wanda kuma ɗan Jabo ne.
Sai dai kuma wani mazaunin garin na Jabo wanda ya shaida yadda harin ya kasance ya faɗa wa gidan jaridar BBC cewa harin bai shafi kowa ba, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton. Ya ce, "Ina kwance a tsakar gida sai na ji ƙara, sai na ga wani abu ya fito daga jirgi, sai kuma na ji rugugum, alamar ya faɗa ƙasa. Nan na shaidawa mai ɗaki na cewa abin nan fa ya faɗi ƙasa, sai na fita na tsaya a ƙofar gida tare da abokai. Lallai mun ga ya faɗa sarari kuma bai shafi kowa ba, gonakin albasa ya faɗa." Sai dai kuma wani matashi mai suna Hassan Garba ya ce harin ya jikkata wasu mutane sakamakon tartsatsin wutar da ya haifar. Jaridar PR Najeriya ta rawaito cewa majiyar tsaro daga sojoji ta tabbatar mata cewa jim kaɗan bayan harin na Amurka, tuni rundunar sojoji ta aike da jami'an tsaro yankunan da ke zagaye da wurin da aka kai harin. Ƙananan hukumomin da aka kai ƙarin sojojin sun haɗa da Gudu da Tangaza da Binji, da manufar daƙile yiwuwar sake haɗuwar 'yan ta'adda da harin na ranar Alhamis ya tarwatsa. Sai dai mazauna yankin da abin ya faru sun ce ba su ga jami'an tsaro ba, kuma su ba su da masaniyar cewa a yankin akwai 'yan ta'adda. To dai al'ummar yankin sun tabbatar mana da cewa su fa ba su ga wasu jami'an tsaro da kamar yadda aka bayyana an tura ba, sannan kuma ba su da wata masaniya akan cewa 'yan tada kayan baya suna taruwa a wannan yankin. Kun ga fa kenan iya nan ma fa akwai lauje cikin naɗi a wannan al'amari. Al'ummar da suke yanki ga abin da suka ce, ita kuma gwamnati ga rahoton da ta fitar. Allah masu sauraro, sai fa mun kula. Mu nan yankin namu lafiya muke zaune, ba mu taɓa sanin akwai wata matsalar tsaro a wannan yankin namu ba. Mu ma mun yi mamaki kamar yadda muka ji gwamnati tana fitar da rahotanni da kuma ita karan kanta gwamnatin Amurka ta bakin shugabanta Donald Trump, kamar yadda suke alakanta yankin mu da 'yan tada kayan baya kuma na ISIS, kamar yadda al'ummar yankin jihar Sokoto suka bayyana. Bar kuma mu ƙara koma yankin jihar Kwara, inda harin na Ofa ya fada kusa da masallacin Idi da kuma otal guda biyu. Majiyoyi da suka hada da na gwamnatin jihar Kwara sun tabbatar da cewa an kai harin a cikin garin Ofa, inda 'yan kwanaki wasu 'yan bindiga suka kai hari a coci wanda ya sanadiyar rasa ran mutum biyu, sannan suka yi awon gaba da wasu mutane da dama. Hotuna da BBC ta samu daga mazauna garin sun nuna yadda makamin ya fada kan gidajen al'umma a garin Ofa, inda ya rurruguza katangun wasu tsirarin gine-gine. Wani jami'in gwamnati ya ce al'amarin ya faru ne a wurare da dama a cikin garin na Ofa da suka hada da kusa da filin Idi da wasu otal guda biyu da suka hada da Ofa Central Hotel da Solid World Hotel, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton. Sai dai kuma sakataren tsaron Amurka wato Peter Hegseth ya nuna cewa akwai yiwuwar kai ƙarin hare-hare, kamar yadda ya wallafa a shafinsa na Twitter wato S, cewa tabbas akwai wasu ƙarin hare-hare suna nan tafe nan ba da jimawa ba. Mr. Pete dai bai faɗi ina ne kuma Amurka za ta kai ƙarin hare-haren nata a yankin ƙasar ta Najeriya ba, amma dai ya bayyana kan cewa tabbas akwai ƙarin hare-hare masu zuwa. Sai dai a baya-bayan nan sunan arewacin Najeriya ya yi ƙauri wajen kisan kiyashi ga mabiya addinin Kirista da Trump ya yi, inda arewacin Najeriya ya yi ƙauri kan cewa tabbas ana kashe Kiristoci a arewacin ƙasar ta Najeriya. Sai da su kuma babban abin da ke cewa 'yan Najeriya, 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya tuwa ƙwarya akan cewa ta yaya za a ce cewa 'yan ta'addan nan fa su suka fi kashewa, amma kuma sai a dinga magana akan cewa Kiristoci aka fi kashewa a Najeriya. To ta yaya za a ce ana nufin a ce Kiristocin da suke arewaci sun fi musulman da suke arewaci yawa kenan? Kafin ka ji an ce an kashe Kirista ɗaya, sai ka ji an ce an kashe musulmai sama da ɗaruruwa, sama da 100 kafin. Yana wuya ma ka ji an ce an kashe Kirista guda ɗaya a arewacin Najeriya. Wai 'yan ta'adda, 'yan tada ƙayan baya duk sun fi kashe musulmai, wasu a cikin masallatai, wasu a kan tituna, wasu a kasuwanni, wasu a cikin gidajensu. Abin da ke ci gaba da ƙara ciwo 'yan arewa tuwa ƙwarya shine irin yadda Amurka take ci gaba da ƙara bayyana kan cewa musulmai ake, Amurka take ta ƙara bayyana kan cewa Kiristoci ake ci gaba da kashewa, kuma matuƙar idan ba daina kashe Kiristoci ba, to fa a shirye suke domin ci gaba da ƙara kai harare arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda wannan abun yana ƙara damun ɗaukacin al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya kan irin wannan kalamai da shugaban Amurka Donald Trump yake ci gaba da yi a arewacin ƙasar ta Najeriya.